أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, muna yi muku barka da warhaka tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake saduwa da ku a wannan lokaci, sannan kuma a wannan shiri namu mai tarin albarka na Hasken Rayuwa, wanda yake zuwa muku a duk irin wannan rana ɗin kuma a irin wannan lokaci. Muna fatan za ku kasance tare da mu daga yanzu har zuwa ƙarshen shirin namu da yarda Allahu subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah ya amfanar da mu da ku dangane da abubuwan da malam yake karantar da mu a cikin wannan fili namu mai tarin albarka. To alhamdulillah, cikin yarjewa Allah subhanahu wa ta'ala, shi watan babban baƙonmu wanda yake karantar da mu, ko na ce wanda yake gabatar da shi wannan shiri, watan Ashek Abdulrahman Adam. Alhamdulillah, yanzu muna tare da shi a cikin wannan filin namu. Akram kallah, muna yi muku barka da zuwa, fatan kun ƙaraso lafiya.
Sannu Malam Yahaya.
To masha Allah, sannun mu dai da hanya. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, insha Allah za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Muna fatan za ku gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, in dai sun kasance suna tare da mu a zaman da ya gabata, malam yana bayani ne akan anasir wanda su Ahlus Sunna suke amfani da shi gurin ciro hukunci na shari'a idan ya kasance ma'ana ba su samu ba a kitab ko sunna, sai ya zamto akwai wasu abubuwa wanda suke dogara da su gurin ciro su waɗannan hukunce-hukunce. Kuma malam ya mana bayani dangane da su, yanda ya mana bayani akan ƙiyasi sannan da istihsan. A zaman da ya gabata lokaci ya ƙure mana ne, malam yana mana bayani akan ƙaulin sahabi, wanda insha Allah yanzu malam zai ci gaba mana daga ita wannan matsala ɗin. Muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba ita wannan matsala ta uku ɗin insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahya, kamar yadda kuka ambata, muna cikin ambatan misalsalai a taƙaice kamar yadda malam ya kawo su na yadda ya kasance madrasa ta Ahlus Sunna a lokacin da muka bayyana ma'anar ijtihadi a mahangar wannan madrasa ɗin, wadda take da ma'anar lokacin da mujtahidi a mustawarsa da fahimtarsa ta wannan makaranta ɗin ya kasance ya kai ga wata mas'ala wanda bai iya samun dalili qat'i ko sarih akan wata mas'ala ba, sai ya kasance ya yi istinbati da ma'anar ijtihadi wanda yake da ma'ana ko kuma yake da mafhumi a wannan madrasa ɗin cewar ra'ayinsa ko kuma tunaninsa na shi wannan mujtahidi ɗin, wanda anasir ɗin da yake amfani da su sai kasance malam ya ambata mana wa'ansu daga ciki, wa'ansu kusan guda takwas ne, amma sai ya ambata mana wa'ansu daga cikin min babil mithal, wanda muka ambaci wa'ansu kamar muƙaddima ko shimfiɗa kafin mu zo bahasi ya zo kansu, wanda malam zai mana bayanin su bitafsir. Yake da a darasin da ya gabata mun ambaci abin da ya shafi qiyas da istihsan kamar yadda kuka ambata, da kuma abin da muka zo kan gabar da ya kasance lokaci ya mana halinsa, wanda shine abin da ya shafi qaulus sahabi. Wanda abin da malam yake ta ƙoƙari ya fahimtar da mu ko kuma mu fahimta a cikin wannan karatu ɗin da misalsalai ɗin da yake kawo mana shine cewar tun farkon abin da wannan faƙihi ɗin ko mujtahidi ɗin na wannan madrasa ɗin ta Ahlus Sunna ya tafi akai na cewar yayi ijtihadi da ma'anar ra'ayinsa ko kuma tunaninsa daga lokacin da ya rasa nassi, To wannan zai kasance tun farkon wannan wanda shine muqaddima zai kasance ba a mahallinsa yake ba. Sannan anasir ɗin da yake amfani da su, su ma babu wani dalili da ya tabbatar da su waɗanda suka kasance sun karɓi sunan anasir ɗin da za a iya menene istinbat al-hukm shar'i domin tahdid al-mawqif al-amali a lokacin da ya kasance ana buƙatar a san wani hukunci ko kuma wata mas'ala a santa akan kanta ko a san yadda za a aikata ta a cikin shari'a.
Na'am.
Wanda duka misalsalan da muka ambata wanda ya kasance suna amfani da su gurin istinbat al-hukm shar'i, tun farko malam zai yi nuni ta hanyar ta'arifi ko misali na cewar wayannan ba su cika sharaɗai, bal ma ba sa cikin abubuwan da za su kasance ko ƙawa'id ko manhaj ko manahij wanda za su kasance sun amsa sunan anasar musharaka, ballantana ya kasance an yi istinbat al-hukm shar'i ta hanyar su ko da su domin a kai ga natija ta gurin tahdidul mawqif al-amali.
Na'am.
Wanda gabar da muka tsaya a darasin da ya gabata shine qaulus sahabi, ta yadda shi ma kamar 'yan uwansa da suka gabata qiyas da istihsan, babu wani dalili daga cikin adillar da aka yi ishtiraki aka yi tarayya da wannan madarasa din da sauran madaris, misali madarasa ta Ahlus sunna da madarasa ta Ahlul Baiti, babu wani dalili wanda aka yi ishtiraki a ciki kamar abin da ya shafi kitabu was sunna wal ijma' wal aql.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk da cewar a cikin juz'iyyat ɗin wa'annan, a cikin wa'ansu ɓangarori na wa'annan dalilan da aka yi tarayya da su a gurin cewar masadar ne na shari'a, a cikin su ɗin akwai a cikin gurin tadbiki ko ta'arifi ko misali ko wani abu makamancin haka, akwai jihohin da aka samu menene ikhtilafi a tsakanin madaris ɗin, amma akwai bambance-bambance, amma dai asalin su huɗu ɗin an yi tarayya a kansu, an samu menene haɗin kai ko kuma an samu ittifaki akan cewar masadar ne na shari'a.
Akwai bambance-bambance. Na'am.
To wannan jiha ɗin da ta kasance ijabi, wadda ita ce jihar da ya kasance an sami ishtiraki ɗin, babu inda ya kasance babu wani dalili wanda yake ta'akidi yake da'amin wa'annan anasir ɗin wa'anda ya kasance sun tafi a kansu, sun tafi da su gurin menene, suna amfani da su gurin istinbatul hukum shari'i, babu wani dalili. Don haka dukkan adilla ɗin da ya kasance kamar yadda muka ambata a zaman da ya gabata, dukkan adilla ɗin da ya kasance suke amfani da su gurin ithbatin ko tabbatar da wa'annan anasir ɗin a matsayin cewar, ko kuma tabbatar da wa'annan qawaid ɗin a matsayin cewar anasir ne mushtaraka, zaka ga cewar ɗayan uku ne.
Na'am.
Ko dai ya kasance wannan dalilin ba dalili ba ne akan kansa, ko kuma ya kasance dalili ne amma ba a mahallinsa ba, ko kuma a'a dalili ne da ya kasance an yi amfani da shi min babil qiyas, sai min babil qiyas sai ya kasance wani dalili wanda ya kasance mushabih ne ga wannan dalili din, sai a ɗauko shi a kasance an sa shi a wannan mahalli din.
Mm. Mhm.
Baya wuce ɗaya daga cikin waɗannan ukun kamar yadda muka ambata.
Na'am. Na'am.
Wanda ya kasance gabar da muka tsaya kamar shi abin da ya shafi ƙaulus sahabi, akwai wanda suke ɗaukansa balma gabaki ɗaya madaris waɗanda suka kasance ko kuma firƙoƙi waɗanda suka kasance a madarasa ta Ahlus sunna sun ɗauke shi, in banda madarasa guda ɗaya kamar yadda muka ambata ita ce ta Abu Hanifa, sun ɗauke shi kamar masdari na shari'a.
Na'am. Na'am.
Shi wannan ƙaulus sahabi ɗin. Bal ma ya kasance a waɗansu gurare suna ganin suna i'tibarin ƙaulus sahabi ko kuma shi sahabi akan kansa cewar yana da sunna kamar yadda fiyayyen halitta yake da sunna. Da ma'anar cewar yadda yanzu daga cikin masadar na shari'a cewar akwai kitaba akwai sunna ta fiyayyen halitta wadda ta rabu gida uku, ko faɗinsa ko aikinsa ko kuma ya gani bai inkari ba bai kore ba.
Sannan na'am. Mm.
To shi ma sahabi yana da sunna irin wannan wadda take tana menene aradiyya ce da sunnar fiyayyen halitta, daidai suke.
Watan daidai suke.
Ƙari akan haka sai yake cewa babu dalilin da zai sa a ɗauki ƙaulin sahabi a bashi wannan martaba ɗin. Saboda menene? Saboda akwai yiwuwar mutumin da ba shi da ba a yi masa, ba a yi masa amniya, bi ma'ana ba a tsare shi da cewar ba zai yi kuskure ba,
Ma'ana dai ba shi da isma.
ba shi da isma a taƙaice, ba a tsare shi da cewar ba zai yi kuskure ba ko ya mantuwa ko ya gafala ba, na ce wanda zai ba shi dalilin cewar yanzu yana da isma, babu wannan.
Na'am.
To babu dalilin da zai kasance menene yana da hujjiya, ta yadda zai kasance an ɗauki ƙaulinsa ya kasance hujja gurin yi ko kuma gurin bari.
Haka ne.
Wanda yake da hujjiya kawai, wanda ya kasance yana da shar'iyya da za ta bashi salahiyyar a karɓi ƙaulinsa ko kuma a yi aiki da a yi koyi da aikinsa, shine fiyayyen halitta da Alƙur'ani da ya kasance an ban mana.
Na'am.
Ƙari akan haka yake cewa don haka gabaki ɗaya al'umma an umarce su da su yi riƙo da fiyayyen halitta da shari'ar da ya zo da ita ta hanyar wahayi, wanda ita ce madmuninta ko kuma gabaki ɗayanta a dunkule shine Alƙur'ani da sunna fiyayyen halitta, su yi riƙo da shi ta hanyar karɓa da koya da aikata abin da ya kasance ya umarce su ko kuma ya zo musu da shi.
Na'am. Da shi.
A wannan da'irar ta karɓa da koya da aikatawa kamar yadda ya umarni da shi, babu bambanci tsakanin sahabi da wanda ba sahabi ba, tsakanin al'ummar da ta gabata da al'ummar da take yanzu da wadda za ta zo nan gaba, tsakanin al'ummar da ya kasance suna farkon lokaci ko sun rayu lokacin da ya kasance ana saukar da wahayi, lokacin nuzul na wahayi ko kuma lokacin sudur na nusus na shari'a, samuwa ko zuwan nusus na shari'a, da waɗanda ya kasance sun zo baya, tsakanin waɗanda ya kasance sun rayu da fiyayyen halitta da waɗanda za su kasance sun zo bayan fiyayyen halitta.
Na'am. Na'am. Na'am.
A wannan da'irar ta koya da karɓa da aikatawa daga waɗanda ya kasance suna da shar'iyyar da ta ba su hujjiya da salahiyyar a karɓa daga gurinsu, shine fiyayyen halitta da Ƙur'ani da sunna.
Na'am. Na'am.
To a wannan da'irar da sahabi da wanda ba sahabi ba ba su da bambanci.
Bambanci. Na'am.
Don haka in har ya kasance wannan ita ce natija haɗin, to zai kasance babu wani da'i, babu wani dalili, babu wata adilla, babu wata salahiyyar da za ta ce wani wanda ba fiyayyen halitta ba, sawa'un a kowane zamani yake, zai kasance yana da dalili ko yana da hujjar da za ta kasance yanzu menene za a karɓi ƙaulinsa har ya kasance a mai da shi ka masdari na shari'a, ko kuma a ce yana da menene, shi ma yana da wata sunna wadda ta daidai da sunnar fiyayyen halitta.
Na shari'a.
Izuwa nan guri ɗin sai yake cewa ba mamaki wa'yansu za su iya yin ishkali ko su yi tambaya na cewar kai mai magana ko mazhabar da kake bi ko kuma wannan malami wanda yake da littafi ko na makamancin haka, shi ai akwai wa'anda ya riƙo da su wanda ya kasance bayan fiyayyen halitta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, akwai wannan, amma bisa menene? Bisa dalili wanda ya kasance wannan dalili ɗin shi ne ya ba su shar'iyyar da ya kasance yanzu suna da salahiyya wadda ta kasance ta ba su hujjiya, wadda aka yi da natijar cewar yanzu suna da wata menene, wata kariya wadda ita ce menene, isma, wanda ba sa yin kuskure, wanda wannan isma ɗin ita ce menene natijar shar'iyyar da Allah ya ba su, wadda ita ce menene hujjiya.
Sunna. Na'am. Ba su yin kuskure. Amma su ashab ma za mu ga a tarihi a cikin Alƙur'ani duk za mu ga akwai ayoyi wanda suke magana akan kuskuren da suka yi misali.
Na wanda za mu ba da wa'insu misalsalai daga nan wanda hakan zai ƙara fitowa fili, wanda wani zai iya cewar menene dalilinka akan haka, duk da Malam Yahaya nan guri ɗin ba mahallin ba da dalili ba ne akan isma ta su wannan a'imma ɗin, amma za mu iya ba da min babil misal.
Na'am. Haka ne. A'imma ɗin nan.
Akwai dalilai masu yawa waɗanda suka zo daga madaris duka ɓangarori ɗin guda biyu, sawa'un madarasa ta Ahlul Bait ce kuma madarasa ta Ahlus Sunna ce, amma bambancin shine yadda aka karɓi dalili ɗin da kuma yadda aka fahimce shi da yadda kuma aka karɓe shi bisa i'tiƙadi da yadda ake aiki da shi har ya kasance misdaƙi, ake matsala shi a matsayin misdaƙi na shari'a.
Na'am.
Madarasa ta Ahlul Bait su sun ɗauki wa'annan, sun karɓe shi da ainul i'tibar, sun karɓe shi, sun yi riko da shi, riƙon da ya kasance suna da i'tiƙadi da cewar menene wannan dalili ne wanda ya ba wa'annan bayan Allah shar'iyyar da ta ba su hujjiyyar da hujjiyyar ta ba su salahiyyar cewar za a iya menene komawa gare su a karɓa a koya daga gare su, sakamakon wata katanga ko kuma wani i'tibari da Allah ya ba su na cewar menene suna da wannan isma din.
Na'am.
Amma wancan madarasa din, duk da akwai wayannan dalilan a wancan madarasa din, amma sai ya kasance menene ba sa kallon su da irin wannan i'tibarin da ya kasance madarasa ta Ahlul Baiti suna kallon su da wannan. Na'am, za su iya kallon sa ta babun ko wata fadila ce, babu ko kuma babun wa'yansu an yi wani laifi ne a itibaransu, an yi wani laifi ne sai ake haƙurƙurtar da shi, ko kuma a'a ana saboda shi mai ƙarfi ne, ko kuma a'a saboda shi ɗan uwan fiyayyen halitta ne, ko wani abu makamancin haka, wanda wa'annan duka dalilan za su iya kasancewa a mahallinsu.
Na'am. Mm.
Amma abin da yake shine umda, shine Asal, shine asasi, shine tushe, shine saboda shi aka saukar da wayannan dalilai din, shine ya kasance suna da wannan isma din.
Tushe. Na'am.
Wannan isma din ita ce take ba da wannan shar'iyyar cewar yanzu sun zama suna da hujjiyyar da za a iya riko da su don a karɓa daga gare su, a yi koyi da su na daga faɗi da aikinsu, wanda shi wanda ya wannan aiki ya karɓa ko ya koyi abin da ya kasance sun aikata, zai kasance yana da hujja gobe kiyama. Ma'anar hujjiya ɗin kenan, zai kasance yana da hujja gobe kiyama na cewar aka tambaye shi me yasa kai kaza, zai ce ga dalilin da yasa yi kaza.
Na'am.
Sannan kuma a lokaci guda yana da yaƙini da inanin cewar ya sauke wazifar da ta hau kansa.
Da take kansa. Na'am.
Amma waɗanda ba su ba, ko da mutum ya yi wani tafsiri da ra'ayinsa misali, ko kuma a'a saboda haka ya gani ana yi, ko kuma ya kasance cewa saboda su magabata ne, ko kuma a'a saboda sun rayu da fiyayyen halitta ne, wannan dukkan mansibobi din da wannan manziloli din dukkan da darajoji din a mahallinsu suke.
Na'am.
Amma wannan fa baya ba su shar'iyya ba.
Na'am.
Baya ba su shar'iyyar da zai kasance tana da hujjiyyar da za ta ba su salahiyyar ya kasance a yi riko da su a menene? A yi riko da su a matsayin waɗanda ya kasance shari'a ta yi umarnin da a koma musu gurin karɓa da koya da aikatawa daga gare su.
Na'am. Wato dai ba su da ta cewa ta ɓangaren shari'a.
Ta ɓangaren shari'a babu wannan zance ɗin. Na'am, waɗansu darajoji na cewa sun rayu da fiyayyen halitta, sun taimaka masa misali, sun yi tafiya tare da shi, sun yi yaƙi da shi, sun yi yaƙi da shi, sun yi rayuwa ta yau da gobe da shi da makamantan ire-iren wannan, balma ba maki sun yi kasuwanci da makamantan ire-iren wannan, sun aura daga gare shi in sahha, ya aura daga gare su in sahha, duka a mahallinsa.
Sun yi jihadi. Na'am.
Wannan mas'aloli ne wanda suke a mahallinsu duka da ire-iren wannan. To idan ya kasance waɗannan suna nan a mahallinsu, darajoji ne masu abin suna da itibari, amma a menene?
A mahallinsu.
A mahallinsu. Amma a wannan da'irar ta cewar yanzu mutum ya kasance ƙa'id, ya kasance abin koyi, ya kasance wani unsur, ya kasance abin da za a yi riko da shi, a yi tamassuki da shi, abin koyi da za a ya kasance an karɓi shari'a, an koya daga gare shi, an san me hukuncin shari'a. Wannan a wannan da'ira ɗin akwai wanda Allah ya ayyana kamar yadda ya kasance ya ayyana fiyayyen halitta da kitabu da sunna. To akwai wanda ya ayyana bayan fiyayyen halitta ya kasance an koma musu, an karɓa daga gare su.
Na'am.
Shine don haka kaga wanda ya tafi akan cewar ya yi riko da waɗansu bayan fiyayyen halitta zai kasance yana da dalili a nan duniya da gobe kiyama, kuma aikinsa zai kasance menene a mahallinsa. In abin mu ba da misali ne, kamar yadda na ambata, adilla ɗin suna da yawa, amma mu ɗauki waɗansu daga ciki min babil misal.
Na'am. Na'am.
Ɗaya daga ciki, ai muna da ayatul mubahala ko?
Na'am.
Wanda wannan ayatul mubahala ɗin lokacin da fiyayyen halitta ya fito, mujarradin na'am daga cikin ahdaf ɗin fito da Imam Ali da Imam Hassan da Imam da Sayyida Zahra da Imam Husaini, cewar ya kasance ya kafa wa'annan
Na'am. Nasara.
nasara ɗin hujja akan cewar abin da suke tafiya akai ba shine dalili, ba shine daidai ba.
Daidai ba. Na'am.
Abin da fiyayyen halitta yake tafiya akai shine daidai, wanda idan rashin karɓar haka ɗin, ko kuma idan har suka tsaya aka yi wannan tsinene nuwa ɗin, zai kasance mutum wanda ya kasance ya san ba akan daidai yake ba, zai kasance abin da aka roƙa na azaba da makamantan irin wannan zai kasance ya tabbata a kansa.
A kansa.
Daga cikin hadaf akwai wannan, amma kuma akwai wani abu da fiyayyen halitta yake so ya tabbatar wa da wannan al'umma ɗin, da su wannan nasara ɗin, da al'umma wannan zamani ɗin, wa'anda ba nasaran ba har da ma musulmai, da wa'anda suke rayuwa da fiyayyen halitta, da wa'anda za su zo baya, cewar akwai wa'anda ya kasance fa zai kasance an karɓa daga gare su bayan fiyayyen halitta.
Na'am.
Balma shi yasa ya kasance menene ya fito da su, ya ba su mansibi irin nasa.
Wato su ne zaɓaɓɓunsa.
Na'am, su ne zaɓaɓɓunsa ba da matsayin cewar ko kusanci ko kuma shi akan kansa fiyayyen halitta ba, a'a da umarnin Allah ne.
Kusanci ba.
Don haka zai kasance su za a komawa kamar yadda ya kasance ake komawa fiyayyen halitta a wannan zamani ɗin.
Na'am.
Dalili akan haka shine lokacin da ya kasance an fito da Imam Ali, mu ɗauki Imam Ali kan misal. Lokacin da ya kasance an fito da Imam Ali, ai ba Imam Ali ne kawai lokacin shine sahabi ba, akwai ashab. Me yasa ba a fito da sauran ba? Sannan kuma ba shi kaɗai ne ɗan uwan fiyayyen halitta ba.
Akwai su.
A irin ɗan uwantaka ta fiyayyen, a irin ɗan uwantaka da take tsakanin Imam Ali da fiyayyen halitta, akwai irin waɗansu waɗanda suke da irin wannan ƴan uwantaka tsakanin fiyayyen halitta da su.
Yanda Imam Ali yake da yan uwantaka tsakanin fiyayyen halitta da tsakaninsu da fiyayyen halitta, amma me yasa ba a fito da su ba? Kaga kenan mansibin da ake so a tabbatarwa da Imam Ali da umarnin Allah ba ta yan uwantaka ba ce, ba ta menene ba, sahabantaka ba ce. A'a, kasa ce, fauka wannan ce.
Tasa ne kasa.
Wacce ce? Ita ce ana so a bashi menene? Isma. Ismar da za ta kasance ta bashi shar'iyya da hujjiyar cewar yanzu za a iya koma masa. Wannan isma ɗin ita ce ta hana cewar waɗansu ba za su shigo ba, ba a gayyaci wasu ba, kuma waɗansu suna da ƙoƙarin ya kasance menene sun yi a waɗansu ƙadiyoyin ko matsaloli ɗin ko kuma waɗansu waƙi'o'i ɗin sun yi tamanna, sun yi fatan ya kasance sun samu irin wannan mansibi ɗin irin na Imam Ali. Amma ba kowa yake da wannan ba. Sakamakon menene? Akwai wani abu da ake so a tabbatar da Imam Ali a nan guri ɗin.
Shi yasa har su sahabban wanda wani hukunci ya shige musu duhu, gurin shi dai suke komawa kuma ya warwarewa.
Na'am, gurin shi dai suke koma ya warware. Za mu ba da misali akan wannan ma.
Yauwa, shi yasa ma a wannan wani da aka tambaye shi cewa me yasa ake fifita Imam Ali akan sahabbai, shine yake cewa su ne suke da buƙatan shi amma shi bai da buƙatansu.
Da buƙatar su
Su ne suke nema zuwa gare shi, amma ba mu taɓa jin yau gashi Imam Ali ya je gurin wani sahabi ba domin neman wata mas'ala ko ƙarin bayani.
zuwa gare shi. Ahsantum, ahsantum, ko hukuncin wata matsala.
Shine.
Ƙari akan haka, lokacin da ya kasance fiyayyen halitta ya zo gidan Sayyida Zahara, a hadithul kisa, har ya kasance Imam Hassan ya zo, Imam Hussein ya zo, Imam Ali ya zo, ita kanta Sayyida Zahara ta shiga cikin wannan mayafi ɗin da ya lulluɓe su.
Na'am. Na'am.
A nan guri ɗin me ake so a tabbatar? Ana so a tabbatar da wannan isma ɗin ne, wadda za ta ba su shar'iyya da hujjiyar da salahiyyar ana iya koma musu a karɓa daga gare su bayan fiyayyen halitta.
Na'am.
Saboda me? Saboda ai akwai ɗaya daga cikin matan fiyayyen halitta, ita ma kaga na farko matar fiyayyen halitta ce, na biyu sahabiya ce.
Na'am.
Amma sai ya kasance aka ce ta yi ƙoƙarin ta shiga, amma fiyayyen halitta ce kina kan wani alkhairi daban.
Ta shiga.
Da ma'anar cewar menene wannan alkhairin da ake so a tabbatar da shi a nan guri ɗin ya keɓanci wa'annan ne kawai.
Baki a ciki.
Wanda alkhairin me yake so a isbatin, me yake so ya isbati? Shar'iyyar da za ta ba su hujjiyar cewar za a iya koma musu a karɓa daga gare su bayan fiyayyen halitta, daga kan Imam Ali har waɗanda za su biyo baya. Waɗansu za su iya yin ishkalin cewar ai waɗansu, ai akwai sauran a'imma ɗin waɗanda ba su kasance a cikin waɗannan misalsalai ɗin biyu da ka bayar ba.
Na'am.
Na'am, babu su. Da amsa ta farko, lokacin da waƙi'a ta faru su babu su, kamar yadda ba su. Sannan kuma akwai waɗansu lokuta da waɗansu makamantan irin wannan a waƙi'o'i ɗin suka faru. Fiyayyen halitta baya taƙaituwa ga waɗanda suke tare da shi, bal sai ya ambaci cewar bayan wane wane zai zo, bayan wane wane zai zo, bayan wane wane zai zo, har ƙarshen su.
Wane, na'am.
Kuma wannan ba ita ce irin matsala ta farko wanda ya kasance ake fara ambatanta ba, amma sai ya kasance ƙarshen ta ba a wannan lokacin zai zo ba, sai a wani lokaci daban. In maka duba annabawa, ai zaka ga cewar annabawa zaka ga annabi zai zo sannan ya ba da ya yi basharar cewar wani zai zo bayansa.
Haka ne. Sai bishara.
Kuma wannan ba shi yake nuna cewar menene ba, shi wannan wanda zai zo din ba shi da shar'iyya ba, tunda bai zo a lokacin da ya kasance wannan annabi din yana bishara zuwa gare, yana bisharar zuwansa ba.
Annabi.
Da haka su ma a'imma haka, in wani ya ba da iskalin cewar yanzu sauran a'imma din ai ba sa nan a wannan waƙiya din, cewar menene, ko ya ce wannan shar'iyya din ko kuma wannan shar'iyyar da ta ba da wannan hujjiya din wadda ita a hasantum wadda ta ba da wannan hujjiya din ta tsaya akan wa'annan ne, za mu ce wannan ba menene, ba dalili ba ne.
Ta tsaya kawai akan su su. Ba dalili ba ne.
To da akwai wasu waƙoƙi ɗin wanda ya kasance farkon su yana farawa a wani lokaci ne, sannan kuma ƙarshen su zuwa wani zamani, amma hakan baya hana wannan wancan zamani ɗin da ya kasance ba su kasance a farkon waƙiya ɗin ya kasance menene suna da shar'iyya ba. Sannan ƙari akan haka akwai waƙoƙi ɗin da suke ithbatin da tabbatar da cewar waɗansu za su zo bayan waɗannan waɗanda ya kasance sun rayu da fiyayyen halitta.
Na'am.
Wannan da abu na farko kenan min babil misal.
Na'am.
Idan abin mu ƙara fito da mas'alan ne ta hanyar ba da wani misali na ƙarshe, shine cewar a cikin Alƙur'ani, domin dai duk tabbatar ko kuma ba da amsar cewar me yasa waɗansu a mazhabarmu, mazhaba ta Ahlul Baiti, waɗansu suke da shar'iyya Ta hanyar da shari'a ta ba su hujjiya wadda ta kasance yanzu suna da salahiyya na cewa a karɓa daga gare su, a koma gare su, wanda abin da ya tabbatar da wa'annan muƙaddimomi ɗin nan guda uku mai suke tabbatar cewar suna da isma, amma a wa'ansu madaris ɗin mu ce wa'ansu ba su da su, kamar sahabi ko ƙaulin sahabi ko sahaba ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na tsamo Na'am.
Duk saboda menene? Mu fitar da wannan, mu farraƙe wannan, ko mu ba da wannan amsa ɗin, ko kuma mu ba da bambanci tsakanin wannan dalili ɗin, wannan abin da ya kasance wannan madarasa ɗin ta tafi akai da wannan abin da waccan madarasa ɗin ya kasance ta tafi akai.
Ta taɓa kai.
A cikin Alkur'ani, Malam Yahaya, za mu ga cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ati'u Allah wa ati'ur rasul. A wata aya ɗin kuma sai ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum.
Na'am.
A nan guri ɗin abin da za mu fara fahimta cewar waccan ayar ta farko da ta ce ati'u Allah wa ati'ur rasul da wannan ta ce ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, dukkan su aya ce guda ɗaya.
Na'am.
Dukkan su abu ɗaya ta abu biyu ta menene ta ambata, Allah da fiyayyen halitta.
Na'am.
Ta farko ta ce Allah da fiyayyen halitta a yi musu da'a, ta biyu ma ta ce Allah da fiyayyen halitta. Sai dai a ta biyu sai ya kasance da aka zo gaba fiyayyen halitta sai aka yi tafsir ɗinta da ma'anar cewar menene fiyayyen halitta da a cikin irin nau'in da'ar da za a yi masa akwai wasu da ake kira da menene ulul amr.
Na'am. Na'am.
Wani zai ce a'a ba haka ba ne, zai iya cewa guda uku ne nan, can biyu ne fiyayyen Allah da fiyayyen halitta, nan Allah da fiyayyen halitta da ulul amr. Kafin mu zo bayanin cewar suwaye ulul amr, za mu tabbatar da cewar menene abu guda biyu ne, amma a aya ta biyu sai kasance wannan ɓangare na biyu din sai aka yi tafsirinsa zuwa menene fiyayyen halitta da ulul amr.
Na'am.
Fa kam da yawa, Malam Yahaya, za mu ga wannan a shari'a na cewar abubuwa da yawa za su zo, ko kuma mas'ala za ta zo, ko kuma wani lafazi, ko kuma wani ambato zai zo, sai ya kasance a wani ƙaulin, sawa'un a cikin duka a cikin nusus na shari'a, sawa'un a cikin Alkur'ani ne ko sunna, sai ya kasance ko kuma wasu ƙawa'id wanda ya kasance shari'a ta yarda da su gurin a yi ya kasance a yi riko da su kamar masdar na shari'a, sai ya kasance a wani guri din sai ya kasance an ambace shi a taƙaice, a wani guri din kuma sai a ambace shi menene bitafsir,
Na'am. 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 An faɗaɗa shi.
a faɗaɗa shi. Ba don komai ba, Allah ne ya san hikimar yin haka, ko kuma ya kasance menene ana so a bayyana wa mutane abin da ya kasance ba a bayyana musu a farko ba, bisa yanayi da maslaha da shari'u ya gani a daidai wannan gaba ɗin.
Na'am. Na'am.
Idan muka ɗauki min babil misal kamar yadda muka ambata a satin da ya gabata, kuma dukkanin waɗannan da inda aka ambata a dunkule da inda aka ambata a tafsiri, za mu ga cewar menene duka sun zo daga masdari guda ɗaya ne, sun zo daga shari'u ne.
To ina ga malam, kafin mu je ne misalin za mu je mu ɗan huta, idan muka dawo sai ya zanto an fara daga shi kan shi misali ɗin insha Allah.
Khairan, khairan.
To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan kuna jin daɗin shi wannan karatu kuma kuna tare da mu. Muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, da fata za a sha hutu lafiya. Masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata dai za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akramakallah, za ku fara ba mu misali kuma sai ya zamto.
Yawa Malam Yahaya, kamar yadda muka ambaci waɗannan ayoyin guda biyu, muka ce kafin mu je ga shi me ake nufi da ulul amr,
Na'am. Na'am. Haka ne.
sai muka ce shi ita wannan aya ɗin ta biyu wanda ya kasance daga ɓangaren fiyayyen halitta da ulul amr, ya kasance menene ulul amr?
Na'am.
Tafsiri ne ko kuma juz'i ne na fiyayyen halitta, na rasul kenan.
Na'am.
Wanda muka ba da misalin cewa a cikin shari'a akwai gurare wanda ya kasance sai ga wani guri ɗin ya ambaci abu a taƙaice, wani guri ɗin kuma irin nan gurin da aka ambata a taƙaice ɗin sai ya kasance menene an yi tafsir ɗinsa, an fassara shi, an yi menene, an ƙara bayani a kansa.
Na'am.
Wanda mun ba da misali a zaman da ya gabata, wanda idan muka ɗauki kalmar hasana, rabbana atina fid duniya hasana, ita wannan hasana ɗin sai kasance akwai ruwayoyi wanda nusus ne na shari'a kuma kamar dari na shari'a waɗanda suka ambaci wannan hasana ɗin da ma'ana a taƙaice.
Na'am.
Suka ambaci abu guda ɗaya, biyu, uku wanda yake ba da misdaƙin da za a fahimci ma'anar ita wannan hasana ɗin. Na cewar ko mata ta gari ko miji ko maƙoci na gari ko aiki na gari ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Amma a waɗansu gurare ɗin idan za muka ɗauki ita wannan tafsirin hasana ɗin, sai ga cewar an yi mata bayani mai faɗi wanda ya kasance zai fito da ma'anarta, wanda za a iya tatbik ɗinsu, za a iya ɗabbaƙa su a gurare mabambanta.
Na'am.
Amma duka menene ita ce, sai dai a can wannan tafsir ɗin sai ya kasance menene an bayyana ta a taƙaice, a wani guri ɗin ya kasance an bayyana ta a faɗi.
Na'am.
Ƙari akan haka, za mu ga cewa akwai ruwayoyi wanda su ma nusus ne wanda suka zo daga fiyayyen halitta, kuma sannan ka masdari na shari'a, sai kaga suna bayani na cewar daga cikin sa'adar mutum duniyarsa da lahirarsa shine idan ya abu kaza, ya abu kaza, ya abu kaza, ya abu kaza, ko kuma in ya kasance yana da waɗansu haloli kamar a ambaci ɗaya ko biyu ko wani abu makamancin haka, ko in ya kasance yana yin wasu ayyuka kamar kaddara ko sallar dare ko sadaka ko wani abu makamancin haka, sai a ce daga cikin menene sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Na'am.
Amma a waɗansu ruwayoyi ɗin su ɗin dai waɗanda suka kasance sun zo daga fiyayyen halitta, kuma a nafsul maudu waɗanda suke bayanin sa'adar mutum duniyarsa da lahira, sai ga an ambaci kusan guda 7 ko 10 ko wani abu makamancin haka, wanda kuma duka menene maudu'i ɗaya suke son ithbati, wanda shine menene sa'adar mutum duniyarsa da lahirarsa.
Na'am.
Amma wannan baya yin nuni da cewar menene an sami menene bambanci, ko kuma wancan ruwayar daban wannan ruwayar daban, ko kuma maudu'in da waccan ruwaya take magana daban wannan ma daban, ko kuma a'a wanda yake magana daban a waccan ruwaya din, wannan wanda yake magana a wannan ruwaya din daban. Duka fiyayyen halitta ne, duka maudu'i ɗaya ne, sa'ada ce, duka menene abu ɗaya suke ƙoƙarin bayyanawa.
Na'am.
Sai dai a waccan ruwaya din fiyayyen halitta ya ambace su ka menene a taƙaice, amma a nan guri din menene an yi tafsir ɗinsu ta yadda zai kasance hikimar yin tafsir ɗin zai kasance mai wanda ake magana da shi ko ake so a isar da saƙon zai fahimci cewar akwai masadik daban-daban waɗanda zai iya amfani da su, waɗanda zai kasance sun taimake shi gurin kaiwa ga menene ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda wani malami yake bayani, wani yake masa iskali ko kuma yake masa tambaya, me yasa yanzu misali a cikin addini, a cikin shari'a ta wadda fiyayyen halitta ya zo da ita, za ka ga cewar akwai adi'iya mabambanta a wannan maudu'in ya mai tambaya din ko ya mai iskali din, akwai adi'iya mabambanta, akwai addu'o'i daban-daban na lokuta daban-daban, a zamani daban-daban, a guri daban-daban.
Na'am. Na'am. Addu'o'i.
Kamar yamma koma cikin littattafai na adi'iya, za ka ga cewar akwai littattafan da za su yi bayani in aka zo wani guri za a yi wata addu'a, in wani zamani ya zo za a yi wata addu'a, in aka samu kai a wani yanayi za a yi wata addu'a.
Na'am. Na'am.
To sai yake mai iskalin cewar wacce za a yi, wacce ce ba za a yi ba, kamar sun yi yawa da makamancin irin wannan.
Na'am.
Sai yake ba shi cewar ai ƙofofi ne aka buɗe maka na shiga cikin sa'ada, na samun kai cikin sa'ada duniya da lahira. Idan baka iya yi a wannan zamani din ba, za ka iya yi a wani zamani din, in akwai wata, in wadda takaitu da zamani ne. In baka iya yi a wani lokaci ba, a wani guri ba, za ka iya yi a wani guri din, in wadda takaitu da lokaci ne.
Na'am. Da guri ne.
In baka iya yi a wani aiki ba, za ka iya yi a wani aiki din, in wadda takaitu da menene aiki ne lokacin da mutum yake aiki ko na.
Aiki ne.
Bi ma'ana ma za an bashi misali, an bashi dama ta yadda a duk lokacin da ya samu fursa, ya samu dama, yake da yanci da walwala ta hanyar lafiya da lokaci da makamantan irin wannan, bashi da wata mushkila, sai kasance misali ya yi amfani da wadda ta daidai wannan yanayi da lokaci din da ya kasance ya samu kansa, domin rahamar Ubangiji, domin ya kai ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Na'am.
Wanda in muka duba cikin rayuwar mu ta yau da kullum, zamu ga cewa akwai nau'i na irin wannan wanda dan adam yake tashi da shi.
Na'am.
To ina kuma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Misali in aiki ne ko da makaranta ce, zaka ga cewar misali za a baka dama a ce ko ka zo wannan, ko ka zo da safe, ko ka zo da rana, ko ka zo da yamma. Ko kuma in aji ne za a ce ko akwai ajin safe, akwai na rana, akwai na dare. Duk saboda menene? A baka fursar daidai lokacin da ya kasance kana da wannan dama din, ko ganin likita, ko zuwa aiki, ko wani abu, ko tafiya.
Na'am.
Misali in a wata tasha zaka je, zaka ga cewar akwai abin hawa na safe, akwai na rana, akwai na dare, ko wani abu makamancin haka. To ita ma haka ya kasance shari'a take, domin ya kasance an ba wa mutane fursa da majal, domin ya kasance sun samu yanci, sun samu walwala da yancin na yadda za su iya kasance sun sharaka, sun yi tarayya a cikin wannan aikin alkhairin da zai kasance sun samu sa'adar su duniyarsu da lahirarsu.
Na'am.
To wa'annan abubuwa din, irin wannan misalsalai din suna da yawa.
Na'am.
To idan muka ɗauki wannan ayar, ita ma haka, sai kasance ɓangare na biyu ne, ɓangare na biyu Yana an zo an fassara shi ne, amma ayar farko sai ya kasance menene? Ba a fassara shi ba.
Na'am.
Kaga a irin a daidai nan guri din zai kasance mai tambaya ko mai iskali za a iya bashi, an bashi amsar iskalinsa ko amsar tambayarsa na cewar ati'u Allah wa ati'u rasul. A ayar da ta gabata an zo da ita a dunkule ne, amma a ayar da ta zo ta gaba sai aka ce wa ulil amri minkum, bi ma'ana ulil amri minkum tafsiri ne na menene?
Na'am.
Rasul.
Na'am.
Wannan kenan. Ta yaya za a iya kasance ulul amr tafsiri na rasul kuma akan wa ake so a tabbaka? Ta cewar ta yadda zai kasance haka, zai kasance su wannan ulul amr ɗin tun da sun sharaka da fiyayyen halitta gurin a yi musu ta'a, da ma'anar cewar za a yi musu ta'a irin ta fiyayyen halitta, to dole ya kasance sun cika dukkanin wasu sharɗai da waɗansu ƙuyud da dukkanin wani abu wanda ya kasance fiyayyen halitta ya kasance yana da shi har ya kasance yanzu za a yi masa ta'a, dole ya kasance su ma suna da su.
Na'am. Na'am.
Sharaɗi na farko.
Na'am.
Na biyu, wannan cikar shurut ɗin me hikimar samunsa? Samunsa shine zai ba su shar'iyya da hujjiyya irin tafiyayyen halitta wadda za ta kasance suna da salahiyar yanzu da za a yi musu wannan irin ta'ar da aka yi wa fiyayyen halitta.
Fiyayyen halitta.
Saboda menene? Tarayyar da suka yi a gurin menene? A ita'a da za a yi wa rasul, to irin ta za a yi musu.
Na'am.
Tunda an yi ataf ɗinsu ne akan menene? Rasul. To a me suka yi tarayya har aka yi ataf ɗinsu akan rasul?
Na'am.
A ita'a. To me yasa, me sharaɗai da ƙuyud da fiyayyen halitta ya cika har ya kasance za a yi masa wannan ta'a ɗin? To koma menene a wannan da'irar mai tahdidul mawdu, a wannan da'irar ta yi masa ta'a da ma'anar cewar karɓa daga gare shi da komawa gare shi da koyo daga gare shi na aiki da faɗi nasa da sauran ayyuka da ya gani an yi ba an yi, bai yi magana ba, bai yi inkari ba, to a wannan da'irar su ma za a yi musu irin wannan ta'a ɗin. Don haka dole sai ya kasance sun cika wannan shuruɗin.
Na'am.
Wani zai iya tambaya cewar to idan suka cikar wannan shurut ɗin akan wa za a yi, akan su wa za a yi tatbiqin su? Fiyayyen halitta ya ambata mana su cewar ga wani da wani da wani da wani wanda ya kasance suna da wannan shar'iyyar, bayan sun cika wannan ƙuyud da shuruɗin wanda za ta ba su wannan shar'iyya da hujjiyar da salahiyar cewar a koma musu, su ne wani da wani da wani da wani.
Na'am.
Don haka wa'yansu wanda ba su ba zai kasance ba su da wannan shar'iyya ɗin, wanda natijar duka shar'iyya da hujjiyya ɗin da kuma wannan salahiyya ɗin da za a koma gare su, natijar shine ya kasance suna da isma.
Na'am.
Domin menene? Ba za a samu khata ko kuskure na daga abin da za a koma musu ko a karɓa daga gare su ko kuma ya kasance an yi koyi da su ba a cikin abin da ya shafi umarni da nahayi, umarni, abin da aka yi umarni da abin da aka ce kar a yi na abin da ya kasance ya zo a cikin shari'a ba.
Na'am.
Shi ne hikimar samar da menene? Isma gare su. Shi yasa ai malam yayi ishara a baya na cewar sahaba da dukkanin girmamawa da dukkanin manzilar da suke da ita da sauransu, amma sakamakon ba su da wannan salahiyya din, abubuwan ba su da wannan shar'iyyar da ta ba su hujjiyar da suke kasance suna da salahiyyar da za a iya koma gare su, wadda natija ita ce isma din, sai kasance akwai yiwuwar su mantuwa, akwai yiwuwar su kuskure, akwai yiwuwar su gafala, wanda zai kasance hakan ba zai ba su damar ya kasance suna da hujjiyar da za a iya karɓa ko a koma musu ko kuma a koyi da su ba.
Na'am. Da su ba. Na'am.
Amma su ya kasance wa'annan ya kasance suna da su, wanda kuma idan muka duba su, muka duba sirar su, duk da fiyayyen halitta ya ambata mana su a guri a gurare mabambanta, kaga wannan shi ma ya ƙara ƙarfafa wannan dalilin na cewar yanzu suna da wannan shar'iyya din. Sai ya kasance misali an koma musu, amma waɗanda ba su ba sai ya kasance ba su da wannan. Don haka wanda zai ɗauki wannan ulul amr ɗin ya tatbiƙin su akan ko magabata ko sahaba ko waɗansu masu mulki ko sawa'un na zamaninsa ne ko ba na zamaninsa ba ko wani a makamancin haka, da dukkanin tafasir, ma damar ya kasance ba su da wannan, ba su cika wannan shurut da ƙuyud ɗin irin na fiyayyen halitta wanda ya kasance su ne shurut da ƙuyud ɗin suka ba shi damar ya kasance yanzu yana da shar'iyya da ta ba shi hujjiyya da salahiyar a koma masa, wadda natija ɗin ya kasance yana da isma ba, ma damar ya kasance ba su da ita, to zai kasance ba su ne ulul amr ɗin da wannan aya ɗin take nufi ba.
Take nufi ba.
Sakamakon me? Sakamakon ita wannan ulul amr ɗin an yi atafinta ko kuma na'am an yi atafinta akan rasul wanda ya kasance sun yi tarayya a guri guda, menene? Shine ta'ad da za a yi wa fiyayyen halitta.
A'a. Na'am.
Wanda ya kasance ba shi da wannan Muƙaddimar da malam ya gabatar, to zai kasance baya daga cikin menene ulul amr. Dan haka duk wanda ya fassara ulul amr wanda ba wa'annan wanda fiyayyen halitta ya ambata ba, wanda suke da wa'annan quyud din da muka ambata, zai kasance tafsirinsa bai kasance a mahallinsa ba. Dan haka koma musu zai kasance ba daga cikin menene ba abin da shari'a ta bashi umarni ba.
Na'am.
Karɓa daga gare su zai kasance ba a mahallinsa ba. In ya aikata shi zai kasance bai aikata shi daidai da yadda shari'a ta zo da shi ta umarni shi ba, ballantana ya kasance yanzu menene ya sauke wazifar da ta hau kansa ba.
Na'am.
Ƙari akan haka, idan za mu ba da misali, wani zai iya cewa menene dalilinka, ko kuma ka ƙara bayani yadda zai fito a bayyane sosai fili na cewar dole ya kasance sun cika sharaɗai wanda ya daidai da irin na fiyayyen halitta wadda ta ba shi damar ya kasance yanzu a yi masa ta'a kamar yadda ya zo a cikin wannan nasi din na Alƙur'ani din wannan aya din, wanda me yake ba su wannan shar'iyya din da wannan yake ba su wannan yake tabbatar musu da wannan shurut din da quyud din, shine shar'iyyar da take ba su hujjiya da take ba da salahiyya cewar yanzu menene a yi masa ta'a.
Fili. Na'am. Wannan aya. Na'am.
Ta yadda idan muka ɗauko, ta yaya za mu tabbatar da haka? Shine idan muka ɗauko fiyayyen halitta muka
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
ɗabbaƙa shi a waƙai, ko kuma muka kalle shi a fili ta hanyar zatinsa da mu'amalarsa tsakaninsa da nafsinsa da mahallicinsa da kuma sauran al'umma, wanda za mu fahimci zatin fiyayyen halitta a zahiri.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Sannan kuma mu ɗabbaƙa ta akan waɗanda muka fassara ulul amr da cewar su ne misdaƙi ko kuma mafhumi na ma'anar ulul amr.
Na'am. Na'am.
Sai mu ƙayasa fiyayyen halitta a zahiri da su duka waɗanda ya kasance a kowace irin fahimta kuma a kowace irin madarasa muka fassara su da cewar su ne misdaƙi na ma'anar da ta zo a cikin menene ulul amr.
Na'am. Na'am.
Sai muga cewar sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Idan sun yi daidai, to sai ya kasance yanzu sun yi daidai da tafiya, su ne misdaƙi na mafhum ɗin ulul amr, sannan kuma sun yi tarayya da fiyayyen halitta gurin ya kasance a yi musu ta'a kamar yadda ya bayyana a wannan aya ɗin.
Na'am. Aya ɗin.
Amma in ya kasance ba su yi daidai ba, to zai kasance zai bayyana maka cewar ba su ne waɗanda ya kasance wannan ayat ta yi bayani akan cewar menene su ne ulul amr ba. Wanda kuma za mu ga cewar ba haka ba ne. In mutum ya fassara ulul amr da cewar wa'insu magabata ne ko kuma wa'insu masu mulki ne ko wa'insu makamantan irin wannan, za ka ga cewar idan ka ɗauko rayuwarsu ka auna da rayuwar fiyayyen halitta, kwata-kwata ba zai kasance menene ba, ka iya muƙayasa ɗinsu ta yadda zai kasance sun samu menene, sun samu daidaito da rayuwar fiyayyen halitta ba. Bal ma wa iyaz billah abu ne wanda zai iya kasancewa kamar sabo ta yaya, ta yadda zai kasance ya kasance an ƙasƙantar da rayuwar fiyayyen halitta wa iyaz billah da waɗansu waɗanda ya kasance rayuwarsu akwai laifuffuka a ciki, akwai ƙazanta a ciki, akwai sayi'a a ciki, akwai laifuffuka da yawa a ciki, ka ƙayasa ta da menene da rayuwar fiyayyen halitta a matsayin cewar su ne ulul amr ɗin da suka yi ishtiraki da fiyayyen halitta a ma'anar waccan aya ɗin, ta yadda cewar zai kasance an musu ta'a da wadda aya wadda ta'a ɗin take da ma'anar cewar a koma gare su, a karɓa daga gare su, a yi koyi da su da dukkanin abin da ya kasance shari'a ta yi umarni ko ta yi hani a cikin menene, a cikin shari'a.
Na'am. Rayuwar manzo. Na'am.
Wanda amma idan ya kasance da irin mafhumin da ya kasance malam ya yi bayani ko kuma mazhaba ta Ahlul Bait ta ambata na cewar waɗansu ne waɗanda ya kasance sun cika sharɗai wanda da quyud da dukkanin ƙaidoji wanda ya ba su shar'iyya da hujjiyar yanzu suna da salahiyar da za a iya koma musu a yi a karɓa daga gare su, a koyi daga gare su na faɗi da ƙauyi da ƙauli da wani amma makamancin irin wannan, wanda natijar shine ya kasance suna da isma ta yadda zai kasance ba za su faɗi kuskure ba, ba za su aikata kuskure ba, ba za su yi umarni da kuskure ba ko su yi hani da kuskure ba.
Da gare su. Na'am.
Za ka ga cewar a da'ira mi tahdidul mawdu Malam Yahaya, a da'ira a mahalli na cewar a koma gare su a karɓa da gare su, zai kasance suna yin daidai da irin fiyayyen halitta, ta yadda zai kasance shurut ɗin da fiyayyen halitta ya cika har ya kasance ya samu wannan shar'iyya ɗin, su ma a wannan da'irar ta karɓa da koya daga gare su zai kasance sun cika ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga kenan zai kasance na'am a nan guri ɗin za su karɓi menene, za su karɓi misdaƙi na cewar yanzu su ne ma'anar wannan ayar take magana a kansu, wanda suka kasance misdaƙi na ma'anar ita wannan aya ɗin na cewar su ne menene ulul amr.
Amma wanda ba su ba, wanda ya kasance ba su hau kan wannan ma'aunin ba, balantana a kai ga wannan natija din, to da dukkanin fassarar da mutum zai yi, zai kasance menene, ba a mahallin suke ba, kuma ba su ake nufi ba, ko ba su ayat take magana akan su ba, balantana har ya kasance an iya koma gare su, an karɓa gare su, kuma ko a kowace irin mustawa suke, a kowanne zamani suke, da dukkanin girmamawa, a kowanne irin matsayi suke da shi, zai kasance ba su ba ne.
A kansu.
Madamar ya kasance ba su ba ne, to ba za a kai ga natijar da ya kasance ana da buƙata ba wadda take menene wannan ayat take da ma'ana, take magana a kanta, na cewar menene a karɓa, a koyi gare su, a koma gare su, a yi aiki da abin da ya kasance sun yi umarni gare shi.
Na'am. Na'am. Da'a, na'am.
Wannan kenan. To kaga a nan guri din me wannan aya take tabbatarwa? Tana tabbatar da cewa wa'annan a'imma din da ya kasance masaba ta Ahlul Bait suna komawa gare su, suna da hujjiyar da ya kasance za a iya komawa gare su. Amma wa'ansu wanda ba su ba, da dukkanin girmamawa da dukkanin matsayin su, ba su da wannan hujjiya din.
Na'am. Hujjiya ɗin. Na'am.
Sannan ƙari akan haka, wadda da shine za mu rufe wannan maudu'i din,
Na'am.
ya kasance sahabi wanda ya kasance an ɗauki aikinsa ko kuma faɗinsa a matsayin masdari na shari'a, bal ma wanda ya kasance wa'insu madaris ɗin, kamar yadda muka ambata, sun tafi akan cewar menene, shi yana da sunna irin sunna tafiyayyen halitta.
Na'am. Na'am.
To naƙal ɗinsa ko kuma faɗinsa ba zai wuce abu guda biyu ba, ba zai wuce daraja ko kuma marhala guda biyu ba.
Na'am.
In ma ko ya naƙalto abu da cewar ya naƙalto wannan, sawa'un aiki ne ko faɗi ne, da cewar wannan aiki ɗin naƙalto shi ya yi, ya naƙalto shi ba tare da jingina shi zuwa fiyayyen halitta ba, wannan zai kasance menene, akwai ihtimal ɗin cewar ko ya kasance nasa ne ko kuma ya naƙalto daga gurin wani wanda ba fiyayyen halitta ba.
Mhm. Na'am. Na'am.
Madamar ya kasance bai jingina shi zuwa ga fiyayyen halitta ba, zai kasance wannan zai kasance ko nasa ko kuma ya kasance ba daga fiyayyen halitta ya naƙalto shi ba.
Na'am.
In akwai har akwai wannan ihtimalin cewar ɗayan cikin biyu ne, to kaga kenan inda ya kasance akwai ihtimali, inda ya kasance akwai dalili sarai ko qat'i, kaga batun ihtimali ba zai zo gurin shi, babu wannan zance ɗin.
Babu. Na'am.
Na farko kenan. Na biyu, ko kuma ya kasance ya ce wannan ya naƙalto amma da unwanin cewar wannan ra'ayinsa ne, yayi saraha cewar wannan ra'ayinsa ne, ya bayyana a fili cewar wannan ra'ayinsa ne.
Mhm. Na'am. Wato ya bayyana.
To in wannan ra'ayinsa ne, kaga ya ma fi sauƙin ganewar cewar wannan majinginar ko kuma ƙarshen abin da aka yi gare shi shine wannan sahabi ɗin.
Na'am.
Bai jingina ga fiyayyen halitta ba, balantana ya koma ga Allah subhanahu wata'ala har ya kasance misali ya zama kamar masdari na shari'a.
Na'am.
A nan guri ɗin malamai a waccan mazhaba ɗin suka ce zai kasance hujja a kansa da kuma wanda ya kasance ya yi taƙalidi da shi a wancan madarsa din.
Na'am. Na'am.
Amma a madarsa ta Ahlul Bait ma ba sa ɗaukan, ba su da wannan, ba abu ne wanda ya kasance mu'tabar ba a gurin su, ballatana har ya kasance an ba shi wata shar'iyya wanda zai kasance misali ko da ta kasance misali tana da rauni ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Amma idan ya kasance ya jingina abinsa ga fiyayyen halitta, to wannan shine zai kasance shi ma idan ya kasance a dukkanin da dukkanin shurut, a duk da dukkanin quyud, a dukkanin mustawar da ya kasance an bashi, to a lokacin ne zai kasance menene, yana da shar'iyya amma daidai da menene mustawarta, daidai da mustawar shi wannan mustawar mas'ala din da hukunci din da wanda ya kasance hukunci din ya fito daga gare shi, wanda bayani yana nan a mahallinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine a taƙaice wanda za a iya ɗan bayani, iya ɗan shimfiɗar da malam zai iya yi mana kafin mu zo ka nafsin maudu'i ɗin, wanda shine ƙaulul sahabi, na cewar shi a madarsa ta ahlus sunna suna ɗaukar sa ka masdari na shari'a domin ya kasa, afwan, ka unsur, domin ya suna ɗaukan sa unsur ne wanda ya kasance suke amfani da shi gurin istinbat al-hukumar shar'i lokacin da ya kasance faqihi yana so ya istinbat al-hukumar shar'i amma bai samu dalili qat'i sarih ba, sai ya kasance wannan ra'ayin nasa, wannan tunani din nasa, shi yana ka masdari na shari'a ne, amma qawaid din da yake amfani da su gurin ya istinbat al-hukumar shar'i ka unsur mushtarak, sai ya kasance daga cikin su akwai qaulu sahabi, wanda natijar da muka kai gare ta zuwa guri ɗin nan shine cewar qaulu sahabi ba zai kasance menene hujja ba.
Mhm. Mm. Na'am. Na'am.
Ƙari akan haka, Malam Yahaya, sai ya kasance wa'annan hanyoyi din da faƙi da mujtahidi yake bi a madarsa ta ahlus sunna, yake ɗaukan su ka unsur Domin istinbatul hukumar shar'i shine abin da ya shafi qiyas da istihsan da abin da ya shafi qauli sahabi wanda muka ɗan yi magana akai da sauransu da waɗansunsu, sai kasance yana ɗaukan su ka masdar ne, ra'ayinsa da tunaninsa yana ɗaukar sa ka masdari na shari'a.
Na'am. Karamakallah. Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am.
Sai kuma ya kasance wa'annan ƙawa'id ɗin yana ɗaukan su ka menene unsur wanda ya kasance shari'a ta ba shi dama ya istinbatul hukumar shar'i ta hanyar su, wanda mun ambata cewar dukkaninsu da waɗansunsu ma, wanda a nan gaba malam zai mana magana a kai, babu wani dalili na shari'a wanda ya kasance kamar masdari wanda aka yi tarayya a cikin su kamar kitabu da sunna da ijma da akal, wanda ya ba su menene, ya ba wannan anasir din nasu shar'iyya.
Na'am.
Ballantana har ya kasance suna da hujjiyya da salahiyya da za a iya amfani da su gurin menene istinbatul hukumar shar'i. Don haka sai ya kasance bisa wannan mafhumin na ijtihadi a wannan madarasa ɗin, sai ya kasance a imma alaihimussalam suna ta ƙoƙarin fahimtar da al'umma wancan zamani ɗin har da zamanin nukan da su zo cewar wannan ijtihadi da irin wannan ma'ana ɗin abu ne wanda ya kasance shari'a bata yadda da shi ba, bata zo da shi ba, bata ba da damar ya kasance an yi amfani da shi gurin istinbatul hukumar shari'i ba.
Na'am. Na'am. Ba ta yarda da shi ba. Na'am.
Marhala ta farko ko kuma martaba ta farko. Martaba ta biyu, sai ya kasance an samu waɗansu daga cikin ashab na a'imma suka yi ta rubuce-rubuce, suna samar da littattafai wanda suke yin nuni da cewar menene istinbati da ma'anar menene, da ma'anar ijtihadi da wannan ma'ana ɗin zai kasance menene ba a mahallinsa yake ba, balma a imma sun kore.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan aka samu martaba ta biyu kenan. Sannan aka samu waɗansu fuqaha waɗanda suka zo bayan a'imma, su ma suka tabbata akan wannan menene masir ɗin na kore ijtihadi da wannan ma'anar wanda yake ma'anar cewar menene a istinbatul hukumar shar'i, wanda shine lokacin da ya kasance mutum bai samu nassi sarih ba sai ya kasance ya yi istinbati da ra'ayinsa ko kuma da tunaninsa.
Na'am. Na'am.
Don haka daga nan ne irin wannan korewar da aka yi ta yi ne, in ban manta ba, shine asalin samun bambanci tsakanin malamai na mazhaba na ahlul baiti wa'inda wa'in suka tafi akan cewar ya halatta a yi ijtihadi ko kuma a yi istinbatul hukumar shar'i da ma'anar ijtihadi, wasu kuma suka tafi akan cewar menene bai halatta ba.
Bai halatta ba.
Sakamakon menene? Sakamakon wa'inda suka tafi akan cewar ya halatta sun karɓi cewar sun tafi akan cewar ya halatta da ma'anar ijtihadi ta asali ta asasi na cewar zaka koma ga menene cikin masadar na shari'a kai istinbatul hukumar shari'i.
Na'am.
Wanda kuma suka ce bai halatta ba suka tafi akan cewar menene nahayi din da suka zo daga cikin ko kuma korewa da
A'imma.
na'am, korewa da hani da a'imma suka yi ta hanyar ruwayoyi, shi suka karɓa ka dalili na cewar menene bai inganta a yi menene istinbatul hukumar shar'i ba da ma'anar menene ijtihadi.
Na'am.
Wanda idan har muka tafi akan wannan ra'ayi din zai kasance ilmul usul ba shi da menene, ba shi da daur, ba shi da wata rawa da zai taka a cikin ilimin muka wanda za a kai ga natija ta hanyar ya kasance an samar da wasu anasural musharka a ɓangaren ilmul usul, wanda za a ringa ɗaukan anasural khassa daga fikihu ana amfani da su ana dora su akan anasural musharka gurin istinbatul hukumar shar'i. Wanda natijar da za a kai ta ƙarshe shine akwai hukum ahkam wanda suka kasance menene ba badihai ba, ba a bayyane suke ba, wanda kuma an yi wa mukallafi umarnin da cewar ya kasance ya yi tatbiq, bi ma'ana maza ya ɗora dukkanin ayyukansa da ma'amalolinsa daidai da shari'a.
Haka ne.
To akwai ɓangaren kuma da ya kasance ba a bayyane suke ba wa'annan ma'anoni ɗin na shari'a, dole ana buƙatar istinbatul hukumar shari'i.
Haka ne.
Daga lokacin da ya kasance an kora ilmul usul, to kaga ba batun istinbatul hukumar shari'i.
Na'am.
In ba batun istinbatul hukumar shari'i, umarnin da aka ba wa mukallafi na cewar ya tatbiqin a amal ɗinsa ko kuma tasarrufat ɗinsa daidai da ma'aunai na shari'a, to inda dole sai an yi istinbatul hukumar shari'i, babu aiki, babu inda, babu abin da za a yi istinbatul hukumar shari'i da shi, kaga ba zai kai ga natija ya san meye ya hau kansa, balantana menene ya sauke ba.
Ayyukansu. Na'am. Wato ba kayan aikin da zai taimaka masa.
Ahsantum. Don haka zuwa nan guri din za mu ga cewar hanin da a'imma suka yi, har waɗansu daga cikin malaman usuli suka tafi akan cewar ba za a yi istinbatul hukumar shari'i da ma'anar ijtihadi ba, shine hani da ma'anar ijtihadi wanda ya zo a wannan madarasa din ta ahlul bait, ta a madarasa ta
A Ahlus sunna.
Ahlus sunna, da wannan ma'anar cewar Da ra'ayi da tunani a lokacin da ya kasance mutum ya rasa nassi sarih ko qat'i wanda zai iya istinbati na hukumar shar'i, tare da riko da waɗansu anasir wanda ya kasance ba su da shar'iyya wanda ta kasance za ta ba su damar a iya amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i.
Na'am. Na'am.
Ƙari akan haka yanzu.
Na'am, to akramakallah, kafin mu ci gaba za mu ɗan je mu ƙara hutawa sai ya zanto insha Allah idan mu da mun ɗaura.
Na'am, khairan, jayyid, na'am,
To insha Allah, jama'a masu kallon masu girma, muna fatan kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin shi wannan shiri namu. Muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, da fata za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sannan kada ku manta wannan filin yanzu naku ne na domin ku shigo saboda tambaya ko neman ƙarin bayani insha Allah. Malam yana nan yana sauraron kirayenku insha Allah. To akramakallah, kafin mu fara samun kira ko kuma wata mudakala, ina ga za mu iya ci gaba da karatun insha Allah.
na'am, khairan. Malam Yahaya, kafin mu je ga irin rudud, irin raddoji, na'am, da aka yi akan daga madarasa ta Ahlul Bait da aka yi akan shi wannan ijtihadi wanda yake da wannan ma'ana ɗin da yake a madarasa ta Ahlus Sunna, da ma'anar ra'ayi ko fikira ko tunanin na mujtahidi wanda in bai samu nassi qat'i ba ko sarih ba sai ya kasance ya kai ga ya ambaci me ra'ayinsa, ya kasance wannan ra'ayin nasa ya kasance kamar masdari na shari'a.
Na'am. Na'am. Raddi. Na'am. Na'am.
Kuma sannan ya amfani da waɗansu anasu waɗanda shari'a bata tabbatar da su ba, su ne kamar su qiyas da sauransu da ƙaulin sahabi da muka ambata.
Na'am.
Abin da yake da gayar muhimmanci a kome wa bil khusus abin da ya shafi shari'a kamar yadda za mu ambata, shine mutum ya san cewar da gurin wa zai karɓi wannan shari'a ɗin ko ya koya ko kuma ya koma masa,
Na'am.
da gurin shi wane ne wannan. Sannan kuma idan bayan ya san shi, sannan ya san cewar shi akan mutum ɗaya ne ko kuma suna da yawa.
Na'am.
Sannan kuma meye mustawa su, meye martaba ko darajar take tsakaninsu, tuliya ce ko ardiyya, da ma'anar cewar daga wane sai wane sai wane sai wane, ko kuma a'a duka suna daidai ne, duk wanda na ga dama misali yana da ikhtiyari, yana da gayar muhimmanci wannan.
Na'am. Haka ne. Sai wane. Daidai. Na'am. Ma'ana suna ma'ana martiba ɗaya.
Kuma suna martaba ɗaya ne. Wannan yana da gayar muhimmanci kuma a kowace mustawa kuma a cikin kowace madarasa mutum yake. Abu na farko kenan. Na biyu, sannan in ya san su, ya san menene mustawa su, sannan kuma ya gane da wani abu da malaman usuli suke kira da cewar qadiyya ce haƙiƙiyya ko kuma kharijiyya.
Na'am.
In aka ce kharijiyya, da ma'anar cewar kamar yanzu fiyayyen halitta da a'imma, wanda ya kasance fiyayyen halitta ya ambaci a'imma bisa dalilai na shari'a wanda an san su, wannan shine imami wani, bayan su imami wani zai zo, bayan su imami wani zai zo, babu daɗi babu ƙari.
Haka ne.
Kaga menene qadiyya kharijiyya kenan. Haƙiƙiyya da ma'anar cewar a wata mustawa ko kuma a wani zamani wanda in babu wa'ancan, wanda wani idan aka samu wani wanda ya kai wata mustawa ko kuma ya cika wa'ansu ma'aunai bisa ma'aunai na shari'a, to za a iya koma masa, za a iya a karɓa daga gare shi, a koyi gare shi, a ga me ya ce, me mahanga, menene shari'a ta ce a mahangarsa ko kuma a faɗinsa bisa ma'aunai amma na shari'a.
Na'am. Na'am.
Shi ma ya san wannan cewa a kowace mustawa inda in ya san mutum, ya san mustawarsa, ya san martabarsa, sannan kuma ya san a wata manzila yake ko kuma a wani guri yake, ƙadiyya ce haƙiƙiyya ko kuma kharijiyya ce. Kuma a cikin kowace madarasa, sawa'un madarasa ce ta Ahlul Bait ko kuma wata madarasa ce daban ba ta Ahlul Bait ba, kar wani ya ihsasin cewar saboda yana madarasa ta Ahlul Bait wannan bai zama menene ba, bai zama ba a kallafa masa wannan ba. A'a, shi ma an kallafa masa.
Na'am.
Saboda menene? Hakan zai tabbatar masa da cewar duk abin da zai yi, zai yi shi akan ma'aunai ne na shari'a, me wannan me shari'a ta ce. Sannan ita kanta qadiyya kharijiyya da haƙiƙiyya din, akwai wanda ya kasance akwai masail ɗin da ya kasance ko ƙadiyoyin da suka kasance sun keɓanci waɗanda suka kasance suna matsala ƙadiyya kharijiyya ne kawai har a madarasa ta Ahlul Baiti.
Na'am.
Amma ƙadiyya haƙiƙiyya zai kasance misali ba kowa da ko wannan mas'aloli ɗin ba su keɓance su ba, mutum ma ba shi da dauri a cikinsu.
Sai waɗanda suka kasance su ne menene a imma wanda suke matsala menene qadiyya kharijiyya.
Na'am.
Ƙari akan haka, sannan ya san dalili bayan ya san su zatin su da dukkanin wannan martaba ɗin guda uku da muka ambata, ya san dalilin da suka tabbatar da cewar su ne kuma a bi su.
Na'am. Na'am.
Kamar a imma kaga kenan yadda muka kawo nan misalsalai ɗin, akwai dalilai da suka zo ingantattu daga fiyayyen halitta kuma da dukkanin madaris kamar yadda muka ambata. Sai dai ya danganta yadda aka yi itibarin su da riƙe su da aikata su a madarsa, wanda a wata madarasa sun ɗauke su da ainul itibar, wasu madarasa ɗin kuma sun ɗauke su da wata daraja wadda ta kasance adna akan madarasa ɗin madarasa ta Ahlul Baiti.
Na'am. Na'am.
Ba maki sun ɗauke su a matsayin falala, martaba, daraja ko haƙuri ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Amma a madarasa ta Ahlul Baiti sun ɗauke su menene ka masdar na min masadar tashri. To mutum ya san dalilin da suka tabbatar da menene, suka tabbatar da suka ba su shar'iyyar da ya kasance menene suna da hujjiyyar da zai iya riko da su har ya kasance ya karɓa ya yi koyi daga gare su.
Na'am.
Wanda shi ma wannan yana da gayar muhimmanci, kowa mutum zai bi a dukkanin mustawarsa ya karɓa daga gare shi da makamantar wannan, ya san cewar yana da shar'iyya, yana da shar'iyya, shar'iyyar da ta ba shi hujjiyya wadda take yake yanzu yana da salahiyya da zai kasance za a iya koma masa a karɓa daga gare shi, sawa'un haƙiƙiya ce, abin nan ce, matsala ce haƙiƙiya ko kuma wadda ta kasance kharijiya ce.
Na'am. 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 Ko kharijiya. Na'am.
Wannan kenan. Sannan idan ya kasance ya san wannan dalili din, ya san dalilin binsa kenan ko karɓa daga gare ko koma masa, dalilin mutlak ne ko muƙayyad.
Na'am. Na'am.
Ta yadda zai tabbatar masa da cewar mutlak bi ma'ana maza a cikin komai da komai, a kowane lokaci, a kowane guri, a cikin kowace irin matsala an ba shi wannan dama din. Wanda wannan za mu iya cewa bizzat ta takaitu ga wanda ya kasance suna da menene matsala qadiyya haqiqi kharijiyya ne a imma da fiyayyen halitta.
Na'am.
Amma waɗanda ya kasance misali ba su da wannan misali haƙiƙiyya ce kuma ba su kai martabar haƙiƙiyya ba, za su kasance misali muƙayyada ce. Muƙayyada da menene? Da ma'anar cewar su akan kansu sai sun kai wata mustawa ta karatu, sai sun yi wani aiki, sai sun tashi da wani aiki, sai sun yi abin da ya kasance ya yi daidai da shari'a tukunna, sannan sai a ba su wannan shar'iyyar da za a iya menene koma musu. Don haka ita ma shar'iyya za ta kasance mahadudiya ce.
Na'am.
Ƙari akan haka, sannan kuma a cikin menene aka ce mutum ya bi su?
Na'am.
A cikin abu mutlak ne, komai da komai, ko kuma akwai inda ya kasance misali kana da ikhtiyari kai akan kanka, Allah ya baka ikhtiyari, ko kuma a'a shi wanda kake bi din a wannan ɓangare din ba shi da wannan salahiyya din.
Na'am. Komai. Na'am.
Wanda idan muka duba abin da ya shafi abin nan, abin da ya shafi qadiyya haqiqiyya, za mu ga cewar akwai inda mutum zaka ga cewar ya cika dukkanin sharaɗai da makamantar irin wannan, amma ba shi da salahiyya a wani ɓangaren sai dai a wani ɓangaren daban.
Na'am.
Wata masa inda shari'a ta ba shi dama ya kasance an koma masa, ya kasance ya taƙaitu da wata mas'ala ne ko kuma da wasu ƙadiyoyi ne banda wa'yansu.
Na'am.
To don haka in mutum zai koma ga wani ya karɓa da gare shi, ya duba ya gani cewar wannan dalilin na bin nasa ya kasance mutlak ne ko muƙayyad.
Na'am.
Na cewar a cikin komai da komai ne za ka bi su, komai naka ne, abin da ya shafi mu'amalar ka ne bainaka wa bainallah ne, ko kuma ibadar ka ne, ko mu'amalar ka ce, ko ma menene aka ba shi gabaki ɗaya, ko kuma in ma fa ya kasance yana da shar'iyya gabaki ɗaya kenan, ko kuma a'a ya taƙaitu da wani ɓangare ban da wani ɓangare, ko kuma akwai wata mustawa da za a kai wanda zai kasance shi yanzu bai kai waccan mustawa din ba, dole sai dai a samu na gaba da shi ko wani abu makamancin haka, ko kuma a'a akwai masail din, ko kuma akwai ƙadiyoyin da ya kasance sun keɓece shi banda waɗansu masail ɗin.
Komai ne, komai nashi. Na'am. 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 Na'am.
Ba maki ya ƙwarance, ya gwanance a shar'ance, yana da salahiyya, yana da shar'iyya a shar'ance a waɗansu gurare, amma banda waɗansu gurare ɗin. Ba maki a ɓangaren siyasa, a ɓangaren thaqafa, a ɓangaren waɗansu ijtima'iyya da makamantan irin wannan. Amma gurin tahdidil mawqifil amali a gurin waɗannan inda ya gwanance ɗin, sai kasance menene bai gwanance a wannan ɓangare ɗin ba, bai kai wannan mustawar ba, ta yadda zai kasance yana da yanzu ya kai mustawar mujtahidi ko faqihin da zai iya istinbadul hukum shar'i a can inda ya gwanance din a ɓangaren thaqafa ko kuma a ɓangaren mu'amala ko a ɓangaren ijtima'iyya ko siyasa ko wani abu makamancin haka.
Na'am. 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 Siyasa. Na'am.
Ba shi da sani, ba shi da bai marasa abin da zai iya tahdidul mawqif al-amali a wannan guri din ba.
Na'am.
Wanda kuma mun san cewar babu wata mas'ala wadda ta kasance misali a kowace mustawa Kuma a kowane ɓangare, a kowane gurbi, a kowane maurid wanda ya kasance shari'a ba ta cewa.
Haka ne.
Don haka idan aka ga abin da shari'a ta ce wanda ya kai wannan mustawar ya fitar da abin da shari'a ta ce, to shi wanda ya ɓangare ya kasance ya gwanance a ɓangaren siyasa ya ɗabbaka abin da shari'a ta ce a nan guri ɗin, in ya ɗabbaka sai ya kasance na'am za ka iya bin sa a wannan guri ɗin wanda ya kasance a ɓangaren siyasa bayan ya ɗabbaka abin da shari'a ta ce a wannan ɓangaren siyasa ɗin, ko a ɓangaren thaqafa, ko a ɓangaren ijtima, ko wani abu makamancin irin wannan.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan abu na ƙarshe, mutum ya san cewar miqdar da hudud da kaifiya, na'am, da shari'a ta ce misali ka yi riko da wani ko ka bi shi ko wani abu makamancin irin wannan, ya sani miqdari da hudud da kaifiyar yadda za wayannan bayani ne wanda yake a mahallinsa.
Na'am. Na'am. Duka. Miƙdar. Hududi da kaifiyya. Haka ne.
In za a yi bayaninsa yana zai ɗau lokaci, kuma yana da menene, yana da tafasir mabambanta, sannan kuma yana da masadik su ma mabambanta, sannan in za a ba da misalsalai za a ba da misalsalai da yawa mabambanta.
Haka ne. Na'am.
Wayansu ka san miƙdari ɗin.
Na'am.
Na'am, ita shari'a tana da hudud na cewar wannan miƙdari ɗin shine daidai da yayi, shine munasib da yayi tsakaninka da wanda zaka bi. Mahdud tana da hudud ɗin cewar kar ka ƙetare zuwa nan guri ɗin saboda iyaka, saboda wannan iyaka ɗin in ka tsallake zai kasance wanda ka jingina da shi ko ka koma wa al'amuranka da shi bai kai musu da zaka ƙetare wannan guri ɗin da shi ba, dole ya ka samu menene na gaba da shi ko wani abu makamancin haka.
Iyaka. Na'am.
Wani lokacin ma zaka ga cewa shari'a ta baka ikhtiyari, ba daɗi, babu buƙatar ya kasance ka mai da al'amarinka a wannan matsala ɗin, ya danganta wace irin matsala ce, zuwa ga waninka, ko da ya kai wannan mustawa, dukkan wannan fa'ala taqdir ya kai wannan mustawa ɗin.
Na'am.
Sannan kuma ke kasance ka san kaifiyar da ya kasance ka bi shi ka aikata abin da misali ka mayan masa ko kuma ya umarce ka da ka aikata. Ka san ba mujarradin mutum yana so kai kana so ka bi wane ba, ko kuma wane yana so ka bi shi ba, ko kuma ya baka umarni ko wani abu makamancin haka, shi kenan sai ya kasance ka aikata duk abin da yake so ko abin da ya faɗa da dukkanin nau'in kaifiyar da ka ga cewar ya yi maka daidai ko ya yi masa daidai, ko kuma za ka haƙƙaƙa abin da ya kasance kai kana so ko kuma shi yana so ba.
Shi kenan. Daidai.
A'a, shari'a ta koyar.
Na'am, kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum.
Afwan.
Hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu
Akarmakallah, barkanmu da warhaka.
Ya ƙoƙari, ya himma.
Wala alhamdulillah, muna tare da wani malami ne?
A almajiri dai, kana tare da Ibrahim Mai Kifi Jos.
To Malam Ibrahim Mai Kifi Jos, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Wani gudunmuwa za ku bayar cikin wannan shiri namu, san ko tambaya ne insha Allah.
Malam, gaskiya ai gudunmuwa da za a bayar, abubuwan naku ya yi faɗi da yawa, sai dai mu ce muna godiya ga Allah ta'ala da ya ba mu wannan kafa ta isar da wannan saƙo na gidan Ahlul Bait.
To, muna godiya, muna godiya sosai.
Muna farin ciki da godiya sosai, kuma muna jinjina da gabatarwa da shi malam mai jawabi.
To insha Allah, akarmakallah, ana miƙo gaisuwa zuwa
Eh, Ubangiji
To Malam Sadiq,
gare ku.
kuma Allah ƙara zama. Na?
Insha Allah, malam suna amsawa, sun amsa gaisuwanku, su ma suna gaishe ku.
Madalla, madalla, muna fatan Allah ta'ala ya ƙara su malam Zakzaky hafizahullahu lafiya.
To, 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 amin, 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 summa amin malam.
Wallahi ya ce sai dai ko malam ban ji yanzu kuna sa mana da tafsirin malam lokaci lokaci kamar yadda kuke sa mana a da ba.
To, ok, to insha Allah wannan za a yi ma masu waɗanda suke kula da wannan ɓangaren bayani insha Allah. Za mu kai kokenku zuwa gare su insha Allah. Zai isa zuwa gare su insha Allah.
Muna Eh, ai kun fi mu kusa da su, ya kamata ku isar da gare su.
Eh, to insha Allah, shi ya sa mu ce insha Allah za mu iya isar muku da shi wannan koke da kuyi zuwa gare su kai tsaye insha Allah.
Sai Allah ya sa, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara.
To amin summa amin. Malam Ibrahim, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya sa albarka, ya ƙara muku albarka.
Mun gode sosai.
Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka.
To amin summa amin, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To Malam Ibrahim daga garin Jos, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To akramakallah.
Malam Yahya, don haka duka wa'annan ƙuyut ɗin da shari'a ta ambata yana da kyau mutum ya san su, domin su za su taimaka masa ya san cewar yanzu me ya hau kansa, ya za a yi sauke abin da ya hau kansa, kuma bisura amma zai kasance ya sauke takalifi da wazifar da ya kasance Allah ya ɗora masa, ta yadda zai kasance gobe yana da hujja Na cewar me yasa yayi abu kaza, zai kasance ya ce bisa dalili kaza da kaza da kaza.
Na'am. Mm. Mm.
Amma ya kasance ma damar ya kasance bai karɓa daga inda aka ce ya karɓa ba, bai ma san su ba bisa dalili, bai san waɗanda ya kasance an ce karɓa daga gare su ba bisa dalili ba, sannan kuma ya san meye dalilin da ya tabbatar da cewar ya karɓa daga gare su, ya san hudud da miqdar da kaifiyar da zai karɓa daga gare su.
Bai san miƙdar ɗin ba, ballantana. So na'am. Daga gare su. Da kaifiya, na'am.
Zai kasance yana yi ne bisa ba mamaki ya yi daidai da ra'ayinsa, ko ya gani ana yi, ko abin da ya gada ne, ko kuma abin da ake yayi ne, ko wani abu makamancin, babu hujja.
Ba hujja kuma.
Wanda kuma wannan fa babu wata madarasa banda wata madarasa, sawa'un madarasa ce ta Ahlul Bait ko kuma madarasa ce ta Ahlus Sunna. Mu ma madarasa ta Ahlul Bait muna fama da wannan matsaloli din. Mutum kawai ya tashi ya gani ana sai ya karɓa, ko kuma haka yayi mai daidai sai ya karɓa, ko kuma bai san me inda zaka tambaye shi menene mahanga, menene ma'auni na shari'a, menene dalili, menene akan wani dalili ka dogara akai kake wannan aiki din, ko kake karɓa daga gurin wannan, ko kuma kake irin wannan tasarrufi din, ko kuma kake irin wannan mu'amalar da wa'annan bayan Allah din, ko na makamancin haka, zai ce maka shi ma bai sani ba, shi da wani dalili, ko kuma ya kawo maka dalilin da ya kasance menene ba a mahallinsa ba, ko kuma kawai ya maka kiyasi, ko kuma ya kasance na'am kiyasi ake yi malam, sai ga mutum ya ɗauko wata mas'ala wadda ta kasance ta haɗu da waɗansu magabata ko bayan Allah ko a'imma ko rasul, sai ka yana ƙayasa ta da wani zamani ko kuma waɗansu mutane ko kuma waɗansu mu'amaloli nasa wanda ya kasance misali sun mai daidai, kuma yana so ya istinbadi, wanda duka waɗannan kiyasi ne.
Dalili ba shi da haka ne. Na'am.
Wanda
Ga shi dai lokacin namu bai fi saura minti 2 ba akramakallah.
na'am, duka waɗannan za su kasance menene kiyasi ne, kuma wannan kiyasi din an tabbatar da cewar menene ba a mahalli yake na shari'a ba, balantana ya kasance an yi amfani da shi kam anasir a hasantum wanda za a iya menene istinbat al-hukum shar'i da shi.
Na'am. Mun yi bayanin shi ma sosai mutum zai iya. Na'am.
Za ka yi mamaki ka ga cewa mutum yana amfani da waɗansu dalilai waɗanda ba a mahallinsu ba, ko kuma ba dalilai ba ne bil asala, ko kuma ya kasance an yi kiyasun su ne akan wani ta dalili ko wata matsala da ta kasance makamanciya da abin da yake so misali ya tabbatar. Wanda za mu ga wannan ya faru fakam da yawa da yawa a cikin tarihi. Shi yasa daga cikin misalin ɗazu da kuka kawo na cewa daga cikin sahaba da dukkanin girmamawa, sai ya kasance tare saboda ba su da wannan shar'iyyar da ta ba su hujjiyya domin ya kasance suna da salahiyyar da za a iya komawa gare su, wadda natija ita ce isma, sai ya kasance abubuwan da suke yi a waɗansu lokuta ɗin sai ya kasance ba a mahallinsu suke ba.
Na'am.
In abin mu ba da misali ne, wani bawan Allah ne ya kashe wani bawan Allah ya kashe wani. Shi wannan wanda aka kashe ɗin sai ya kasance yana da ɗan uwa, sai ya ɗauko wanda aka kai, sai ya kamo wanda ya kashe masa ɗan uwa, sai ya kai shi gurin ɗaya daga cikin khulafa, khalifofi, sai ya ce masa wane ya kashe min wane, ya kashe min dan uwa. Sai ya ce, sai ya danka shi wannan khalifa din, ya karbo, ya danka wa dan uwan wanda aka kashe din, ya ce je ya kashe shi.
Ɗan uwana.
Ya je ya dake shi duka da ake cewa fa darabahu, duka wanda ya kasance ya yi tunanin menene ya kashe shi, ya mutu.
Ya mutu.
Sai yan uwansa suka zo suka ɗauke shi, sai suka ga cewar yana da sauran rai, sai suka yi masa magani, sai ya tashi, sai ya warke.
Na'am. Magani. Na'am.
Da ya warke ya fito, sai wannan dan uwan wanda aka kashe din ya gan shi, sai ya ce kai ka kashe min dan uwa. Sai shi wancan din yake cewa ka kashe ni fa, sai na ƙara tashi, ka kashe ni marra. Sai ya ce a'a, sai ya ƙara kashe. Sai suka koma gurin wannan khalifa din, sai khalifan ya ƙara danƙa mai, ya ce ya je ya ƙara kashe shi.
Na'am. A'a.
Sai ya biyo, sai aka yi sa'a a hanyar da za su biyo gurin kisan sai ga Imam Ali.
Na'am.
Sai Imam Ali yake cewa wannan hukuncin ba haka yake ba, ku bari. Sai ya koma gurin shi wannan khalifa din yake ce masa wannan hukuncin ba haka yake ba. Sai ya ce ya Abul Hasan, ya hukuncin yake? Yake cewa in har zai ƙara kashe shi, in har zai kashe shi, zai ƙara dukansa da zai kashe shi, to sai an masa ƙiyasin dukan da ya mai na farko.
Na'am.
Da ya fahimci cewa idan aka yi mai irin dukan da ya mai na farko wanda yake tunanin ya kashe shi, to shi zai iya mutuwa.
Shi ɗin zai iya mutuwa.
Sai ya ce ya yafe masa.
Ya Allah.
To kaga irin wannan, kaga da a ce saboda menene, da a ce an je an yi hukunci na biyu, zai kasance menene ba a mahallinsa ba, saboda an koma gurin wanda ya kasance menene ba shi da shar'iyyar da ta ba shi hujjiyya da salahiyyar za a iya koma masa, wadda natija ita ce isma.
Na'am.
Wanda kuma ire-iren waɗannan za mu gani da yawa a cikin menene rayuwarmu.
Wanda za ka ga cewar gobe kiyama da an yi wannan hukunci din, wannan khalifa din ba shi da dalili gobe kiyama, wanda ya matsala wannan hukunci din shi ma ba shi da dalili gobe kiyama. Domin menene? In aka ce me yasa ka koma wancan ba shi aka ce ka koma ba, ba shi da wannan dalili din Ba shi dalilin da zai kare kansa.
wanda zai kare kansa.
To mu ma haka a rayuwar mu ta yau da kullum, baka da dalilin da zaka ce me yasa ne riko da wani, me yasa ne aiki da aiki da umarnin wani, me yasa na yi aiki kaza, ko kuma saboda na gani ana yi. In aka tambaye ka menene dalili akan haka din gobe kiyama, baka da dalilin da zaka kare kanka. Dole ka ga cewar shi wannan wani din ya cika dukkanin ma'ayir na shari'a domin ya kasance ka koma masa ka karɓa daga gare shi, domin ya kasance ka matsala aiki ko kuma wazifar da ya kasance an dora maka ta yadda zai kasance yanzu takalifinka ka matsala shi, kana da zai kasance kana da uzuri gobe kiyama, ko kuma ba bai cika ba, dole ka nemi wanda ya kasance ya cika. Wannan awwal bizzat ya kamata kai ka fara tunani akan kanka domin ka samu kanka uzuri duniya da lahira, domin wannan uzurin shi zai kai ka ga sa'adarka duniyarka da lahirarka. Ba dan ka gani ana yi ba, ba dan shi ake yayi ba, ba dan yana da girma ba, dukkan girmansa da martabarsa da ɗaukakarsa da darajarsa, sawa'un kowane ne sahabi ne ko ba sahabi ba, yana nan a mahallinsa. Amma a da'ira ta karɓa da aikatawa da hani, da karɓa da aikatawa da hani, wannan da'ira ɗin dole mutum ya yi ta bisa basira.
Lokacin
Ta yaya zai kasance ya yi ta bisa basira?
Na'am.
Ya kasance ya yi ta bisa ilimi. Ilimi shine ka koma kai binciken cewar daga gurin wa zan karɓa, daga gurin wa zan koya, daga gurin wa zan zai kasance min abin koyi, har ya kasance na aikata na faɗi abin da ya kasance ya yi daidai da shari'a, domin ya kasance na san abin da ya hau kaina har ya kasance na sauke shi a mahallinsa kamar yadda shari'a ta zo kuma ta yi umarni a da aikata.
Da shari'a. To insha Allah, akramakallah, muna godiya sosai, Allah saka da mafificin alkhairi.
Afwan.
To jama'a masu kallon masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu a yau kuma a wannan lokaci. Muna fatan za ku kasance tare da mu a shirinmu na sati mai zuwa. A madadin shi babban bakon namu wata Ashek Abdulrahman Adam da ni wanda nake jagorantar shirin watan Yahya Yusuf Saminaka, muke muku sallama tare da fatan cewa za mu ƙara saduwa da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.